Masu sauraro, za dai mu so da kuɗin gyara zama tsaf domin kallon wasu 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su, wanda kuma daga bisani bayan kun gama kallon bidiyon za dai mu so da mu ji irin naku shawarwarin akan abubuwan da suke wakana. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyon, muna ɗan buƙatar da ku danna mana subscribing da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
An haife ki da ba a ƙasan ki, an nuna miki ai magana akan shi wani abun kunya ne, abin da bai kamata ba. To ni yau ɗin nan online big sister ɗin ku zan muku bayani. Kiri-kiri kina son ki maida abin ki bola, ga abubuwa guda 10 da ya kamata ki sani kuma ki ajiye a matsayin ki na mace. Abu na ɗaya, ba fa an yi gurin nan da ya kamshi kamar turare ba. Duk wadda ta ce miki an yi wurin ne don ya kamshi kamar turare, to ta yanka tikitin ɗin infection. Ba fa a yi gurin nan don kamshin turaren wuta ba, ko oil perfumes, ko kuma hash kayan mata. Kowa yana da natural scent ɗin shi. Abubuwan nan da kuke amfani da shi zai kawo muku infection, ya ƙara abun ma, ya ƙara wari ma. Na haɗu da wasu da haka ne, kin je kin saka turaruka a gaban ki, sai haɗe da smell ɗinki sai ya canja gaba ɗaya, yana bada wani scent da wallahi Allah ba daɗi. Idan kina jin natural smell, normal one, lafiyan ki lau. Idan kina jin very strong smell, kina wari kamar kifi da me da me, to kina da infection, ki je wurin likita. Abu na biyu, wurin nan fa an yi shi ne don ya wanke kanshi da kanshi da kanshi, an yi shi ne don ya wanke kanshi. Inda ya kawai ya kamata ki wanke gaban wurin ne. Ba kya buƙatar ki saka sabulu ko soap ko shower gel a ƙarƙashi wai ki ce za ki je ki wanke. Malama, kawai ki wanke gaban da sabulu da ruwa. Abu na uku kuma, tarayya da maza kala kala da kuma haihuwa ba ta buɗe wa mutum gaban shi. Oke, wannan maganar maza sun kawo ta ne saboda waɗanda ba su da. Kun gane? So wasu mazan ne da suke da insecurities sun saka muku ita a kwakwalwarku. Kuna takurawa kanku. Aiki sai wancan zai gyara kaza. Aiki wannan wurin tighten muscles ne, kamar muscle ɗin da yake buɗewa yake rufewa ne. Mace ta haihu, it will close itself. You don't need help. Allah shi ya san yadda ya yi abin shi. Kuma kai in raina hankalin da ta zo ta ce ma ai baki taba aure ba, ya aka kika sani? Ina ganin cases online, wannan ya ce wancan ai gabanta abu ɗaya yake. Even that alone made me go check it out. Na je na duba fact ne, saboda abubuwan da nake gani akan online is so annoying. Abin haushi ne. So you see me right now, I'm not here to play with anybody. Me ji ya ji, wanda ba za ta ji ba ta yi gaba. Na huɗu, wannan abubuwan kulla gaban, magungunan da ake baku don su kulle muku gaban ku is very harsh. Kuna bata lokacin ku ne. Stop wasting your money. Kin ga wayannan magunguna za su iya su ja miki infection ko newar gaba, susa suce ba gaira ba dalili, ya canja miki pH ɗinki ka baki ɗaya, ya babbata miki private part ɗinki. Kina mace sai a zo a ce miki ai gashi zai gyara miki gaba, baya da side effect. Ke kuma sai ki ɗauka ki je ki amfani da shi. To idan yana aiki, ina mijinta? Ko bai sake ta ba ne ba? Isn't that an example? Wace ce na ga tana sai da kayan mata yau, ina mijinta? Ina mazajen da duk suke tare da ita? Me yasa kayan matan ba su riƙe ta ba? Kun san me? Abubuwa 20 ma za mu kawo. Ma da fatu. Suna cancanta ba a canja hali. Hanyoyin da za a cutar da ku. Na ɗaya, za a iya a sa wani abu a AC da idan kika shiga ko ka shiga ka shaƙe shi, za ka shiga muguwar sha'awa da ba za ka san ma kana cikin hankalinka ko baka ciki ba. Na biyu, za a iya a sa again wani abu a AC da zai saka mugun nauyin bacci. A yi duk abin da za a yi da ke a gama, ba ma ki sani ba, ki farka ki tashi ki tafi gida. Na uku, za a iya a buɗe ruwan nan daga nan, a saka duk abin da za a saka, a rage, a maida shi daidai yadda ya kamata, a maida shi a rufe, ki tunanin sabo ne. Haka lemuka kala kala, Coca Cola, Fanta, duk za a iya a buɗe ta saman nan, ai abin da za a yi a rufe, baki san an yi ba kuma ki zo ki sha. Abu na huɗu, za a iya a ruwan nan allura ta nan ko ta nan, a saka duk abin da ake so a saka, ki sha a matsayin sabo. To kin ga kaga you have to watch out what you drink and who you drink it from. Abu na biyar, za a iya a haɗa baki da inda za ku je cin abinci da mutum, a saka maka asiri ko wani abin a ciki ba tare da ka sani ba. Na shida, kin ga chocolate, duk wani ɗan abu marmari da ke takama da shi ko kake takama da shi, za fa iya saka abu a ciki a yi allura. Ki ci, ki ji in ma gidan ku ki ji kin kasa bacci, sai kin je inda zaki. Dan na san case da aka yi haka. Kuma idan ke kika je da kanki, ko me zaki fito ki kai shi gidan yan sanda, ke ka kai kafarki. Baki da evidence, baki san me ya kai ki ba, ke da kin san kin ci chocolate kin je kin ja kanki bala'i da masifa. Na shida, kin ga esin mota, idan kika shiga motar mutum, shi ma zai iya saka miki duk abin da ya ga dama kuma ki shaka. Akwai inda za a saka muku abu da ba za ma ku san me ya faru ba, kuma ba ku da evidence, sai ku rasa me ya faru daga rayuwarku. Ke mace, ki kula da mata ƴan uwanki, maza ku kula da mata. Idan ki yarinya ce, ki san abin da kike ciki, ki kare kanki daga abubuwa da yawa. Duniya ba abin yadda bace ba, ku san waɗanda za ku yadda da su. Take care, ba su cancanta ba.
To masu sauraro, kun dai ji wasu kalamai wato da Maryam Haidar ta yi, ko kuma mu ce kun dai ji wasu irin shawarwari da ta bayar. Shi yasa dai masu sauraro muke so ku ba mu kuma mu ji irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment, musamman ma dai akan irin shawarwarin da wato Maryam ta bayar. Bari kuma mu dora akan labarin wato Baby, yarinyar da bidiyon lalatan ta yake ci gaba da karaɗe kafafen sada zumunta, da suke gudanar da badala ita da wani wanda ya kira da suna Bosman, wanda kowa ya fi saninsa da suna Dadi. Sannan shi ma dai masu sauraro, da Bosman wato Dadi da kuma ita wannan Baby, Kafin mu ɗaura da rahotanni, su ma dai masu sauraro muna so mun san duk riga da kun san abubuwan da suke wakana a kansu da kuma irin yadda bidiyon ta suka yi yawo suka karaɗe kafafen sada zumunta, domin ita bidiyon ta ma ba update za ce ba, sai da ce kawai tamkar fina-finan batsa ne, domin bidiyon sun yawaita sun fi ƙarfin update, saboda ba ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, ba uku ba ne, ba huɗu ba ne. Shin masu sauraro, wani irin shawarar kuke ganin ya dace za ku bai al'umma, kama daga ita yarinyar da bidiyon ta ya fito ya karaɗe kafafen sada zumunta, da kuma masu kallo, da kuma mata na wannan zamani game da kuma samarika na wannan zamani? A sauraro, muna son da mu ji wani irin shawarwari kuke ganin ya dace da ku ba su. Muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin da kuma irin shawarwarinku a sashinmu na comment. Mun bar sashinmu na comment a buɗe domin mu ji daga gare ku. Sannan kuma haka zalika dai, bari kuma mu dawo ɗayan batu na wani matashi da ake kira da suna Yaron Kano, inda su ma bidiyon su ya kafafen sada zumunta a daidai lokacin da su suna gudanar da wani wasan kwaikwayo, suka gayyato mutane da sunan cewa za su ɗaura aure, inda wasu na a ta cece ku ce akan cewa aure ya ɗauru, inda kuma wasu suna ganin cewa ta za a ce an ɗaura aure ba tare da yaddan iyaye ko kuma na jini ba, inda wasu ke ganin cewa auren bai ɗauru ba. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa to ai gwara ma a ɗaura musu auren, gwara ma auren ya ɗauru, domin da irin wannan baɗala da suke a ɓoye da kuma waɗanda suka fito kafafen sada zumunta suna yi, suna nuna wa duniya ga sunan nan su ba sa jin kunyan kowa, irin abubuwan da suke yi, a ce mace ba muharramar ka ba ka fito kana tattaɓe ta, kana mata abubuwan da ba su kamata ba. Wasu na ganin cewa to ai da auren ma aka ɗaura musu, auren asali ya mafi, in ya so ya je can ya rage nashi, idan yana da kishin matarsa zai adana ta a gida ya killace ta ya kula da ita, ba zai fito da ta kafafen sada zumunta ba. Idan kuma bai da kishin ta, zai ci gaba ne daga inda ya tsaya, ya ci gaba da bidiyo kuma yana kwantan da ita. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa, domin fa yanzu a wannan zamanin za a iya cewa mutane da dama suna tunani yanzu a Najeriya, matuƙar idan so kake ka rayu ko kuma so kake ka samu ɗaukaka, to dole fa sai ka saki layi, ko ka ci kai ka zama kamar mahaukaci mahaukaci, ko kuma ka yi wani abu wanda zai ɓata tarbiyyar gidanku, ko kuma ka yi wani abu wanda zai zubar da mutuncin danginku, ko kuma dai wasu abubuwa wanda wannan abun dole su ne za su yi pushing ɗinka sa ka ɗaukaka, ka yi trending a duniya domin a ta jinka. To amma wasu kuma na ganin cewa kamar hakan fa ba wayewa ba ne, saboda duk abin da mutum zai yi ya dinga tunani akan cewa fa nan da shekara 200 wallahi duk ba mu nan, da ni da ku masu sauraro da 'yan comment da ku da kai da kai da ke da ce, dukanmu nan da shekaru 200 ba ma duniya. Wataƙila ma nan da shekara 200 sai a samu wanda ya san mu ma sai ga yana wuya, wanda ya san mu ma mun taɓa rayuwa a wannan duniya sai ga yana wuya. To me zai sa ƴan uwa ba za mu hankalta ba? Me zai sa ƴan uwa ba za mu san inda yake mana zafi ba? Idan talauci ne yake damun ka, idan kai duba za ka samu akwai mutanen da talauci ya musu yawa, ya musu katutu. Ita fa duk abin da ga duniyar nan ana a wannan gidan duniya ba fa matabbata ba ce. Kada ka sake ruɗin duniya ya ɗibe ka, ka ga mutane da manyan motoci ko kuma sun yi ɗaukaka ka ce kai ma za ka sake layi. Haka zalika ƴar uwa, ke ma kamata ya ku kama kanku, ku san inda yake muku ciwo, domin rayuwar mace ƙanƙanin rayuwa ce ta ƴar gajeriyar lokaci. Gwara shi namiji za a iya cewa yana da lasting na iskanci, amma fa a duniya ba fararen gobe kiyama ba. Duk abin da za mu yi, idan muka gyara muka tsarkake zuciyarmu, to wallahi mu ne za mu ji daɗi, mu ne za mu yi farin ciki a gidan duniya da kuma lahira. Domin idan kai duba da irin abubuwan da suke wakana a wannan zamani na a yanzu, musamman ma da muke wannan sabuwar shekara ta 2026, wato 2026, al'amura fa ƙara rincaɓewa suke, wayewa ƙara shigowa yake. Yanzu sai ga mutum ya waye ya waye har ya fara komawa ciki, domin yanzu sa matsatsin kaya, nuna tsiraici a gurin mata ya zama wayewa, sun mai da maɗigo wayewa. Abubuwa da dama wanda addini ya haramta, wanda ba san ɗan musulmai ba, amma yanzu duk an mai da su wayewa. Duk yanzu idan ma baka wasu abubuwan ko baka ɗan taɓa taɓen kayan miyagun ƙwayoyi, sai a ɗauka ma nan ma baka waye ba. Sannan kowa burin kowa ya yi kuɗi. To ta yaya? Dole fa akwai wanda zai mutu ba tare da ya kuɗi ba. Haka zalika dole akwai wanda zai maƙudan kuɗaɗe duk ƙarfin talaucinsa kafin ya mutu. Sannan kuma haka zalika dai akwai wanda fa aka zai mutu wallahi bai aure ba. Sannan haka zalika akwai wacce za ta mutu wallahi ba ta yi aure ba. To me zai sa mu killace gurin? Tunda guri ne fa da aka yi shi don a killace shi. Ke ce kin bar wannan ya jona, wancan ta jona wannan. To wai idan ma dole za a tura bidiyon, dole sai an tura bidiyon da zai jawo abun faɗa. Dole sai an tura bidiyon da zai iya zama cece kuce nan gaba a duniya. Wai me yasa ba ma ɗaukan darasi a wannan rayuwar ne? Kada fa ka manta, ita duniya sai ta ɗauko ka sai ta mai da kai aya.
To duniya ta ɗauko abokinka ko kuma ta ɗauko wani wanda baka sani ba, wanda kake kallo a social media, ko kuma wani abu ka ji labari, duniya ta ɗauko wani ta mai da shi aya a gare ka. Kai me zai sa ba za ka riƙe wannan ayar domin ka amfana ba, domin ka gyara rayuwarka, ka san inda yake maka zafi, ka san me yake damun ka? Saboda al'amura fa suna ƙara rincaɓewa, kwanakinmu suna ƙarewa. Wasu ma ko sallah ba sa yi. In yi magana kuma ka ji sun ce aljanna ta mai rabo ne. In yi magana ka ji sun ce su musulmai ne. In yi magana ka ji sun ce su masoya ne, masoyan fiyan halitta. Kuma mutum ya ce yana da burin shiga aljanna, kuma a halin baka sallah ko ba kya sallah. An je can ana aikata baɗala. Yanzu baɗalan ma an fi daina jin kunya. Yanzu a social media ma ta live sai ga ana live ana lalata. Duk ga su nan kaga lalata fa ake, live ake yi fa, duniya tana gani wai, amma ga ana jima'i, ana saduwa, wai kuma 'ya'yan musulmai, kuma an kira su da sunan arna ko kuma kafirai sai ga ransu ya ɓaci. Amma sun fito suna bayyana tsirecinsu, suna gudanar da lalata a live. Kun ga kenan su tasu me za a kira su? Ita wannan yarinya za a iya cewa babu wanda zai iya cewa zai yi shaidanta a matsayin ya san ta fitsararriya ce. Hasali ma ba kowa ba ne ya san ta sai da wa'innan bidiyon ta suka bayyana. Kun ga kenan za a iya mata uzuri, a roƙa mata Allah shari'a, a daina yaɗa bidiyoyin, sannan a bar abubuwan su tafi. Sannan mu kuma sai mu san yadda za mu yi domin mu kare kawunanmu daga faɗawa irin wa'innan munanan ƙaddara. Domin kun san aka ce ƙaddara ta riga fata, aka ce mutum ba iya tsallake ƙaddararsa, amma in kai taka tsantsan kuma ka ci gaba da roƙon Allah, sai ga Allah ya canza ma mummunan ƙaddara zuwa kyakkyawan ƙaddara. Domin kun ga ita wannan za mu iya cewa ƙaddara ce ta faɗo mata, amma me, tun farko ba ta yi taka tsantsan ba. Ai musulma ce, ai ta san zina ba kyau, ai ta san zina haramun ne, an ce kar a kusance zina. Kun ga kenan ita ta jawo ƙaddara ta zo mata a haka, an ce kar a kusance zina. Sannan kuma suna su ma na iskancin bidiyo fa suke wa junansu bidiyo. Idan ma ya zama dole sai an take maganar da Ubangiji ya faɗa, kuma dole ma sai an yi bidiyo. Yanzu gashi nan sun yi bidiyon, Allah ya ce kar a yi zina, sun yi zina, kuma sun yi bidiyon, kuma duniya ta gani kuma ta tabbatar da cewa sun yi zina. Kun ga kenan da a ce ana shari'ar musulunci ne, da tuni an kamo su an hukunta su, saboda kowa ya riga da ya ga bidiyon. To amma saboda yanzu a wannan zamani ba ma hukunci ake da shari'ar musulunci ba, kawai tafiya ake ta rayuwa kawai kara zube. Shi yasa komai yake rincaɓewa, kusan kullum ake ƙara shiga masifu, tashin hankali sai ƙara yawaita suke, abubuwa da dama sai ƙara bayyana suke, suna ta rincaɓewa. Shi yasa wannan al'amari kawai sai da ci gaba da addu'a da Allah ya sa mu dace. Kusan kullum da ka samu abubuwa suna ƙara rincaɓewa saboda kwata-kwata an sauka da kan turba. Idan mutum yana takamin musulmi ne, to ya sauka da kan turba, ya sauka da kan koyarwar fiyan halitta. Haka zalika idan mutum kiristan ne, shi ma zaka samu ya sauka da kan koyarwar Bible. Kawai tafiya ake kawai kara zube, ana tafiya kuma ba a kira a yi gyaran, saboda waɗanda suke kiran a yi gyaran ba a biye musu, balantana ma a ji su har a san ma me ma suke faɗa. In an san kai ka fiye wa'azi, ba wanda yake bibiyan shafin ka. In an san ka fiye faɗa, gidanka ma ya samu ba sai kama ziyara ba.